Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu cikakken sunanka.
Sunana Aliyu Rabiu.
Malam Aliyu, mun ga kun fito ga kunan da maza da yara da mata ƙanana. Shine muke son mu dalilin fitowar ku.
To alhamdulillah, kamar yadda muka saba fitowa duk shekara, duk bayan lokuta muna fitowa mu nuna wa al'umma irin zaluncin da aka yi ma iyalan gidan Annabi da irin kisan da aka yi ma Imam Hussein jikan manzon Allah. Saboda ta irin wannan fitowar ce al'umma za su fahimci wani irin zalunci ne da mummunan kisan da aka yi ma iyalan gidan manzon Allah, saboda abu ne wanda aka yi tun shekarun baya, kuma an yi ƙoƙari wajen binne ma al'umma musulmi ba tare da sun sani ba. Saboda haka ta irin wannan fitowar ce za mu nuna ma al'umma cewa ga irin zalunci da mummunan kisa da aka yi ma iyalan gidan Annabi, wanda ya kamata al'umma ce sun san da wannan tintin.
To wai wanda ya kisan nan shi musulmi ne kuwa?
Musulmi ne, wanda ya ko a ce yana ansa sunan cewa musulmi ne, saboda babu yadda za a yi musulmi na gari ya yi ma iyalan gidan manzon Allah irin wannan mummunan kisan gilla kuma har a kira shi da musulmin ƙwarai, wanda kowa ya sani Yazidu bin Muawiya mutum ne wanda fajiri ne, amma kuma ya zamana a kan turba kujeran manzon Allah, wanda bai kamata ma a ce gaba ɗaya ma ya kusanci wannan kujera ba, amma saboda gurɓatar musulunci irin wannan lokacin aka ba shi dama ya zamana shine shugaba a wannan lokacin, wanda ya yanke shawarar cewa ya wannan mummunan kisa ga iyalan gidan Annabi da mu binne gaba ɗaya wannan dauda gidan manzon Allah, ya zamana ba tare da an san iyalan gidan manzon Allah ba, musuluncin ya gangaro ta hannunsu domin su samu dama su fassara shi musuluncin ya gangaro wa musulmai a yanda suke so.
To kamar mukan ji ana cewa kwanan su 10 a cikin dare suna dama za su fece, ya kai su ba samu damar tafiya ba, suka tsere daga wajen filin nan inda aka yaƙin?
A irin muggan dakarun da aka turo suka kewaye su a wannan lokacin, ba lallai ne su iya samun wannan dama, kuma ko da sun samu wannan dama din dama ai ba za su tafi ba, saboda tafiyansu ko sulalewansu ko miƙa wuyansu zai zama na kamar sun miƙa wuya ne gaba ɗaya kan cewa musuluncin ya dakata daga nan wuraren kenan, musuluncin gidan Annabi. Amma tsayawar da suka yi da dakewar da suka yi, wannan ya nuna cewa gashi zuwa yanzu wannan dakewar da suka yi ta zama ita ce sanadiyan fitowar mu, wanda da ce ba su dake ba a lokacin sun miƙa wuya, da ba san inda halin da musulunci yake ciki yanzu ba.
To akwai wanda za ga suna murna da wannan rana, suna cewa ranar farin ciki ce, suna yin azumi su cika cikin su. Su wani kira zaka musu?
To kamar yadda mutane suka sani, a koda yaushe ana so a binne iyalan gidan Annabi da maganganunsu da duk wani musulunci da ya gangaro daga gidan Annabi. Saboda wannan ne suke ƙirƙirar wasu hadisai wanda hadisai ba ingantattu ba, a bayyana ma al'ummar musulmai kan cewa ai akwai falala a irin wannan lokutan a dinga yin azumi da sauransu, wanda ciki har suka kawo azumin Tasu'a da Ashura, wanda duk wani musulmin kirki ya san azumin Tasu'a da Ashura bai kamata ma a ce wai musulmin kirki ma na ɗabbaka wannan azumin ba a irin wannan lokacin.
To masha Allah, Malam Aliyu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.